Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Gwamnoni sun fara tsoma baki a rikicin da ya fara kacaccala jam'iyyar APC. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Sakamakon saɓani da zaɓen shugabannin majalisa ya kawo, gwamnoni sun yi zaman sasanci. Shugaban ƙungiyar PGF Hope Uzodinma ya ce za su ɗinke barakar da jam'iyyar ta samu. A baya an ji Abdullahi Adamu ya ce babu ruwan jam'iyya da waɗanda aka ba mukami a majalisa. Ƙungiyar PGF ta gwamnonin APC ta alƙawarin sasanta rikicin da aka samu tsakanin shugabannin jam'iyyar na ƙasa da majalisar tarayya. A rahoton Punch an samu labarin gwamnonin APC na ƙoƙarin sasanta majalisar da APC, NWC da shugabannin majalisar dattawa da na wakilai. Abdullahi Adamu ya nesanta jam'iyyar da mutanen da Godswill Akpabio da Tajudeen Abbas suka sanar a matsayin shugabannin majalisar. Ganin NWC a ƙarƙashin Sanata Abdullahi Adamu ta barranta da aikin majalisar, gwamnonin APC na ƙoƙarin ganin yadda za a ɗinke barakar da aka samu. Rahoton ƙungiyar gwamnonin APC ta nuna an samu akasi ne har majalisar ta sanar da sababbin shugabanninta ba tare da sanin jam'iyya mai ci ba. Shugaban ƙungiyar PGF Hope Uzodinma ya ce za su magance saɓanin cikin gidansu. Jarida ta rahoto cewa Hope Uzodinma na kare Adamu. Yana cewa shugaban jam'iyya bai nesanta kansa da Akpabio da Right Honorable Abbas ba. Muna da hanyoyin da muke bi wajen ɗinke barkan mu irin wannan. Gwamnonin APC da jam'iyya na tare da shugabannin majalisar tarayya. Ba mu da matsala ko kaɗan, muna taya junanmu murna akan yadda aka yi zaɓen shugabannin majalisa. Yanzu muna da shugabannin majalisa a tarayya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.